أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Idan ya suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin raɓa. Kamar yadda muka sani, bidiyoyinmu da suka gabata mun yi bayani akan ruwan sama, mun yi bayani akan ruwan kogi, sannan mun yi bayani akan ita kanta ƙanƙara. Wannan kuma yana magana ne akan raɓa. Yawanci abubuwa ne da yake sauka na danshi ko a ce sanyi, in yayi yawa gihin asuba za ga an samu raɓa. Duk da yawan lokacin ma a wata nahiyan har da daddare, farkon dare ma za a iya samun raɓa. In ka ɗan tsaya waje za ka yi jikinka duk yayi wani sanyi. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 54, yake cewa a babu sa'i, babi da yake magana a kansa. Watan kamar da Hausa muna kiranta ca wannan harafin. Idan mutum ya yi mafarkin ya ga raɓa a cikin mafarkinsa, yana nuna fa'idoji ne da kuma arziki da yake samuwa a nan gaba ko wanda zai samu a nan gaba. Amma idan ya zamanto lokacin sanyi ne kai mafarkin raɓa, to mai yiwuwa gaskiya wasu jinyayyaki ne za a samu dalilin sanyi, sai mutum ya je ya ta magani. Musamman ma idan ya zamanto sanyi ko raɓa yana ba mutum matsala a yanayin yadda Allah ya halittarsa, kuma sai ya zamanto lokacin da ya mafarkin lokacin sanyi ne, to lallai akwai matsala. Amma idan ba lokacin sanyi ba ne, mai yiwuwa akwai sauƙi da za a samu na rayuwa ko kuma wani abu da za a samu wanda yake abun so ne. Saboda haka mafarki da yake da alaƙa da maganar raɓa yana da yawa gaskiya, yana da faɗi, sai dai mutane su riƙa bibiyan mu a lambobin da muke sa a editing. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai.